Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, a yau za mu yi magana kan yadda ake sana'a ko kuma kasuwancin tura bulk SMS. Abin da ake nufi da bulk SMS, message ne wanda idan ka lura bankuna idan suka turo maka alert, za ka ga babu namba sai dai sunan bankin. Sannan kuma MTN idan suka turo maka message, za ka ga babu namba sai dai sunan MTN. Haka kuma wani lokaci sai ka ga wani ya turo maka IB na invitation na gayyatar ɗaurin aure, ko kuma an yi haihuwa, ko wani invitation na meeting ko interview, sai ka ga babu suna, kai baka yi saving abu, babu namba, kuma kai baka yi saving number sunan mutumin nan ba, amma kuma sai ka ga sunan shi ya fito a cikin message ɗin da aka turo maka. To wannan shi ake ce ma bulk SMS. Abin da yasa ake ce mashi bulk SMS saboda shi a lokaci ɗaya za ka iya tura ma mutum sama da 50,000 a lokaci ɗaya ta hanyar click ɗaya kawai. Ta hanyar da ake samun kuɗi kuma da shi shine za ka iya tura amfani da shi ta hanyar tura IB. Misali, mutane za ka iya talla cewa kana tura SMS, so za ka iya tura ma mutane wanda ke da buƙatan IB, wanda ke da buƙatan tura invitation na ɗaurin aure, ko kuma na ma'aikatu, invitation na ma'aikatu, kamar invitation na interview, ko kuma congratulatory message, ko kuma na haihuwa, ko wani abu very important, ko kuma kun shirya wani biki ko wani gagarumin shagali, kuna so ku gayyaci mutane su, kuna iya zuwa ku yi haya wanda ya iya tura bulk SMS, ku biya shi kuɗi, shi kuma ya tura muku message ɗin. Message ɗin kuma zai je da sunan ƙungiyar ku ne, ba da nambobin ku ba, ba da nambar wanda ya tura ba, ba da nambar wanda ya sa a tura ba. To wannan shi ake ce ma bulk SMS. So idan kana son yin bulk SMS, sana'ar bulk SMS abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi kuma yana da arha. Saboda haka yanzu abin da za ka yi, za ka shiga Bulk SMS Nigeria, link ɗin yana cikin description, a duba. Idan ka duba description za ka ga link na website ɗin, zo ga yanan yana yayi display. So idan ka shiga bulksmsnigeria.com, sai ka sa register, sai ka sa register. Za ka iya register da Facebook ɗinka, za ka iya register da Google account naka. To amma advisably ka yi amfani da Google account naka da ke kan wayanka, so that it will be easier for you. Baka da buƙatan duk lokacin da za ka yi login sai ka sanya password, ka sanya abin nan. Za ka yi kawai amfani da wannan ɗinka, da Google account naka. Even though ni ban yi amfani da shi ba. So ni saboda ina da account da su, so ban da buƙatar sake yin register. Saboda haka yanzu abin da zan yi, sai in sanya login, sai in shiga. Zan shiga account ɗina kenan. So bayan ka shiga account naka, kana da buƙatan ka sanya ma wallet ɗinka kuɗi, saboda ba free ba ne, ba kyauta ba ne. Even though da ka yi register za su baka units, za su baka ₦50, wanda ya kusan wanda za su baka ₦50. Wannan ₦50 ɗin da za su baka, za ka iya testing da ita, za ka yi amfani ka yi testing ɗin yaya service ɗinsu yake, yadda quality na service ɗinsu yake. Idan ka tura message kaga ya je within a short period of time, to ka san cewa yes, service ɗinsu yana da kyau, zai have a quality service, sannan kuma za su biya maka buƙata. Saboda haka sai ka sa kuɗinka. Idan kuma ka ga baka natsu da su ba, portals na tura bulk SMS suna da yawa, amma dai wanda nake maka recommending shine wannan na Bulk SMS Nigeria ɗin, saboda akwai wani verification da aka ƙirƙiro kwanan nan ta hanyar NCC. Sun ƙirƙiro wani verification wanda idan ka tura messages, to ba za su fita ba har sai an tabbatar da kai ɗin da ka tura message ɗin wane ne kai. Wannan ya biyo bayan amfani da bulk SMS da wasu mutane suka dinga yi wajen tura fake alert. Sai ka tura mutum fake alert, ka je kasuwa ka ce ka yi sayayya, ka ce eh za ka tura mashi account, za ka tura mashi ta account. Bayan ya baka komai, sai ka tura mashi fake alert cewa ka yi depositin mashi kuɗin, alhali baka tura ba. Saboda haka suka ce to a yi sanya a yi a tabbatar da nambobin kowa so that za a iya tracking na wanda duk ya damfara ta hanyar using bulk SMS. Are you getting me? To wannan kenan. So yanzu abin da za ka yi bayan ka yi rijista sun baka wannan ₦50 ɗin, to za ka yi contacting ɗinsu, ko kuma za ka shiga, za ka yi contacting nasu, saboda dole za ka yi verification. Shi kuma verification ɗin za ana yin shi ne ₦500. ₦500 za ka biya su, sanyawa za ka yi a cikin wallet ɗinka, su kuma sai su deducting 500 ɗin, sai su verifying ɗinka. Za ka sanya ID naka, ID kamar voters card, kamar driving license ko international passport, za ka iya amfani da waɗannan for verification. To bayan ka yi verification, to yanzu za ka iya tura message to any network ba tare da wani wahala ba. Amma yauwa, kar ka manta cewa akwai sai ka sanya kuɗi a cikin wallet ɗinka ne sannan za ka iya tura messages. Sai ka sanya kuɗi a cikin wallet sannan ne kake iya tura messages. Idan baka da kuɗi, you cannot be able to send messages. Idan ka duba nan wajen buy SMS unit, ta nan wajen ake saye. Idan ka sanya buy SMS unit, sai ka shiga via Paystack. Za ka iya saya through Paystack. Idan ka shiga Paystack ɗin nan, za ka biya ne da katinka na waya au katinka na ATM. Idan kuma ka shiga Quickteller, haka shi ma za ka biya ne da katinka na ATM. Minimum deposit shine 500. Abinda suke so karanci ka sanya masu shine 500. Sannan kuma za ka iya biya ta banki, za su baka account number, sai ka depositing, sai ka zo kai notifying ɗinsu cewa ka sanya kuɗi adadi kaza. Za su duba, idan sun ga transaction ɗinka ya yi reflecting, sai kawai su yi activating ko kuma su sanya maka units naka. Sannan idan ka shiga wannan compose SMS ɗin, to za ka rubuta message kenan. Sannan wannan smart SMS ɗin, SMS schedule shi kuma, wato kana son misali ɗaurin aure ne, yau saura wata 2 ɗaurin auren, kana so nan da wata 3 au nan da saura sati 3 bikin ka tura message, to za ka shiga schedule SMS ka tura message ɗin. Message ɗin zai ta yi, za a yi deducting kuɗinka, amma su kuma ba za su yi delivering message ɗin ba har sai wannan ranar da ka sanya za a yi delivering message ɗin. To wannan kenan. Smart SMS kuma shi kuma wasu messages ne suka rubuta wanda baka da buƙatan sai ka rubuta ka yi composing. Misali in na ɗaurin aure ne, to akwai samples wanda za ka yi amfani da su, sai dai kawai ka yi editing date da time. Idan na invitation ne, haka shi ma duk akwai su. Shine smart SMS. Delivery report kuma, bayan ka tura message ɗin, to za ka duba delivery report ka ga wane nambobi ne adadin nambobin da suka yi receiving message ɗin a lokacin da ka tura da kuma waɗanda ba su yi receiving message ɗin ba. Sannan sai messages history. Message history shi kuma zai nuna maka duk transaction, duk history ɗin da ka yi, a messages ɗin da ka yi amfani da su, wanda ka tura, ka tura ma wane da namba kaza, ka tura mashi on so so date, zaka ga wannan history kamar da ka san call history. Shi kuma transaction history, duk wani amount da kai depositing a wallet ɗinka yana taking note a transaction history, a nan ne zaka dinga gani. Shi kuma phone group, phone group kuma shi zaka yi creating group ne. Misali, let's say kana da wata ma'aikata wadda kake tura ma message. Saboda haka yanzu idan ka zo kai copying nambobin su ka sanya, sai kai creating phone group so that next time idan ka zo ba sai ka sake typing number ba, kawai zaka gan shi kamar yadda kake nemo contact a cikin wayarka. So zaka shiga phone group, zaka ga wannan contact din, wannan nambobin wayoyin da kai saving, kawai sai ka tura message ɗinka ba tare da ka sake typing number ɗin ba. To wannan my profile, idan kana so canza suna da sauransu. Wannan kuma referral and affiliate, kowa ya san me ake nufi da referral. Zaka iya jawo abokinka shi ma ya zo ya join. To wannan kenan ba tare da ɓata lokaci ba. So yadda za ka yi bayan duk ka gama yadda za ka tura message ɗin, bari mu fara jarabawa. A nan wajen sender ID, sunan da kake so wanda ya receiving message ɗin ya gani, sunan da kake so shi wanda ka tura ma message ɗin ya gani a matsayin sunanka. Misali idan ka sanya sunanka a nan, to duk wanda ka tura message ɗin, ko yana da number ka ko bai da number ka, sunanka zai appearing a cikin inbox nashi. Sender ID, sannan kuma a kiyaye shi sender ID maximum of 11 characters ne, harafi 11 yake ɗauka. Saboda haka idan ya wuce harafi 11 ba zai wuce ba, ba zai ma wuce ba. Dole harafi 11, dole kai minimizing wajen rubuta. Misali sirrin waya, idan ka rubuta sirrin waya, to totally shi dukan shi gaba ɗayan shi harafi 11 ne. Saboda haka wannan harafi 11 yanzu ko ka ƙara latsa wani harafi babu, ba zai yi ba. Gashi ina latsawa baya yi. So iyakar shi harafi 11. Wannan kenan. So bayan ka yi wannan, a nan wajen idan group ne, kamar yadda na yi bayani a baya, idan kana da group sai ka shiga nan wajen, za ya nuna maka duk groups ɗin da kai creating a baya. So sai ka zaɓi wanda kake so. Idan ba group ba ne, phone number ce za ka sanya. Sai ka zo nan wajen sai ka yi typing ɗin duk phone numbers ɗin da kake so. Abin da ake buƙata, duk phone number, tsakanin phone number ta ɗaya da ta gabanta, to wajen kai separating ɗinsu da comma ko da space ko da new line ko kuma ka sanya semicolon. Ƙa'idar kenan. Sannan kuma da 080 ake farawa ko 090, wato ziron farkon nan zaka sanya shi, ko kuma ka sanya +234, ko kuma ka sanya 70 ko kuma 80 instead of ka cire ziron farko. Haka ake sanya namba. Bari mu jarraba sanya namba mu gani. Yawwa, bari in sanya namba ta so that idan message ɗin ya shiga duk za mu gani. A nan ina da 080 0809262 9262, I'm sorry, ni ma ban hardace ta ba, sai na duba. 9262 8376 8376.
This is my number. Wannan number na ne, second line ɗina ne. Gashi na rubuta 92628376. So wannan kenan. Idan zan tura ma nambobi da yawa, sai in yi comma, sai in rubuta wata. Idan kuma namba ɗaya ce, sai in batta a haka. Yanzu tunda jarabawa ce za mu yi, mu batta namba ɗaya. Saboda haka bari in cire comma ɗin. Kaga ina da one recipient kenan, ban da ban sanya, gashi ma yana counting one recipient, wato mutum ɗaya ne na sanya. Yauwa, gashi kamar yadda ake gani, sender ID namu shine Sirrin Waya. Number wayan da zamu tura mawa shine 08092628376. Sannan kuma sai message body din mu shine "This is to invite you to the wedding fataha of my dear sister, which is scheduled to take place on Friday so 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 date," up to the end of the message. To wannan kenan dan mu sauƙaƙa time. Characters left, duk peji ɗaya zai yana caji ne by pages. Saboda haka gashi yana karanta maka yanzu, har yanzu baka ci peji ɗaya ba. Kana ka ci 62 au ka ci 98 characters, yanzu ya rage maka 62 characters ka wuce peji ɗaya. Idan ya hau da koda character ɗaya ne, ya wuce message peji ɗaya da character ɗaya, to ya zama peji biyu kenan. Saboda haka ka dinga lura da yadda za ka kai minimizing so that ba zai yi abin nan ɗinka ba, cajin ka da yawa ba. A nan wajen get a refund, wajen nan kawai ka ƙyale shi, ka zo nan wajen, gashi nan sun rubuta recommended. Saboda haka kawai wannan recommended ɗin kai ticking ɗin shi. Bayan ka yi ticking ɗin shi, sai ka zo nan wajen, nan ma non hosted SIM ne, hosted SIM only. Shi ma already saboda wannan verification ɗin da kai na ID, shi ma baka da damuwa. Saboda haka yanzu sai ka sa proceed to send. Idan ka sa proceed to send, zai yi loading, sai ya nuna maka price. Yanzu ba baka tura message ba, bai tafi ba. Eh, har yanzu message ɗinka bai tafi ba. Gashi ma ya gaya maka "Your message has not been sent yet. Kindly go through the SMS summary and analysis below and then click the send message button at the bottom of the page to send your message." To wannan kenan. Saboda haka yanzu sai ka duba, gashi sun gaya maka cajin da za su yi maka, gashi sun gaya maka recipient ɗaya ne kuma peji ɗaya ne. Saboda haka za su caje ka ₦2 da kobo 99, approximately ₦3. To wannan kenan. Issue summary, sannan ko babu wata matsala, sun duba ba matsala ko ɗaya. Sannan kuma sai gateway delivery capability, shi ma yanzu za su tura to all non-DND and DND numbers. In number na bisa DND, message zai je mata. In ba ta bisa DND, message zai je mata. To wannan kenan. Sai ka yi ƙasa, ga message ɗinka gashi kamar yadda ka rubuta shi, sai kai confirming, ka ce eh, ka gane haka yake. So yanzu suna tambayar ka a tura, sai ka ce eh, ka yarda a tura. Da ka sa send, to yanzu da yayi loading, to message ɗinka ya tafi. To yanzu message ɗinmu ya tafi. Yanzu message ɗinmu ya tafi. Yanzu abin da muke jira, gashi har sun yi deducting kuɗin su. Da kun ga ai ina da 240 something, yanzu gashi ya ce "Your message has been sent." Yanzu message, ah, gashi ma har ya shigo. So let's open it. Gashi har ya shigo ma. Kun gani, gashi ya shigo da Sirrin Waya. "This is to invite you to the wedding party of my dear sister" ya kamata na rubuta. Sorry, na yi mistake. To anyway, gashi nan dai, which is scheduled to take place on Friday. Wannan kenan. In kun lura babu number. Unlike other messages zaka ga number. To wannan babu number, da Sirrin Waya kawai ya shigo. To haka ake tura bulk SMS, kuma ana iya amfani da shi wajen neman kasuwanci ko kuma yin kasuwanci da shi. Ina jin da wannan mun kawo ƙarshen yadda ake tura bulk SMS. Wanda bai gane ba yana iya tuntuɓar mu ta WhatsApp don ƙarin bayani. Kar a manta a yi subscribing, sannan a yi comment, a yi like, a yi share. Jazakumullah.